أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau muna 2 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1443 daidai, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiya. A yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da suka aiko da shi. A wancan satin mun fara kuma akwai tambayoyin da suka rage sai lokaci yayi. Yau insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. A takarda ta farko, mai tambaya na tambaya ne akan mamaci. Ce, assalamu alaikum malam, tambaya na shine, shin idan mutum ya mutu, ‘yan uwan shi ne kawai ya halatta su biya mushi azumi idan ya rasu kuma ana bin shi azumi? Amsar shi ne ‘yan uwan shi ne kawai za su ci gado in ya rasu, ko wasu ma suna iya zuwa su ci gado? Inda ‘yan uwan shi ne kawai za su ci gado, to su ne za su rama mushi azumi, su za su rama mushi azumi. Sannan mun sha bayani game da ramuwan azumi din. Wanda yana cikin ana cikin Ramadan sai rashin lafiya ta kama shi, ko kuma an shigo Ramadan tare da shi alhali bai da lafiya, to wannan ba za a rama mishi azumi ba. Misali an yi azumi 10 sai Allah maɗaukin sarki ya ɗauki ran shi kuma bai sami ko ɗaya ba, wannan ittifaƙan ba za a rama mishi azumi ba. Wanda ake rama ma azumi na watan Ramadana shine wanda har watan ya wuce ya samu lafiya ya ji sauƙi bai samu ramawa ba, shine ake ramawa mawa. Amma mafi yawanci hadisan da suka yi magana akan ramuwan azumi suna magana ne akan azumin alwashi da azumin kafara, wanda su dole sai mutum an rama mishi. Mutum ne alwashi ya yi bakance, ya ce in Allah Maɗaukakin sarki ya biya mishi bukashan shi zai yi azumi 10. To sai Allah ya biya mishi bukatan kuma bai samu yin azumin ba sai ya rasu, to wajibi za a rama wannan azumi. To amma azumin watan Ramadana shi, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana wanda ya kasance a hali na rashin lafiya ko hali na tafiya, to sai a ya rama a wasu kwanaki na daban. To shi wannan yana azumin bai kai wasu kwanakin na daban ɗin ba, shi yasa sai malamai suka ce to babu ramuwa akan wanda ake bin shi Ramadana kuma ba sakaci yayi ba. Misali an yi 10 an yi 15 sai ya rasu kuma bai sami yin ko ɗaya ba, babu ramuwa a kai. Da a ce ya kai bayan sallah ne kuma ya samu sauƙi sai bai rama ba, to wajibi za a rama masa. To idan aka samu wanda ya cancanta a rama ma azumi, yan uwan shi ne za su rama mishi azumi. Kamar akwai hadisi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man mata wa alaihi saumun sama anhu waliyuhu. Duk wanda ya rasu ana bin shi wani azumi, to waliyansa majibintansa su ne za su rama mishi wannan azumi din. Wannan shine amsan wannan tambaya din, wallahu ta'ala a'lam. Da haka su ne yan uwan shi ne za su raba azumin sai su rama mishi. In kuma wani ya ɗauki nauyi ya ce zai yi, to shikenan, babu laifi. Nam. Sai takarda ta biyu, mai tambaya yake cewa akan saki. Mutum ne ya saki matan shi saki uku a lokacin da take da ciki. Shin malam, ciyarwa da shayarwa yana kan shi ne, ko kuma tunda saki uku ne ba wani abu, babu wani haƙƙi a kan shi? To akwai haƙƙi a kanka mana, tunda akwai cikin ɗanka ko ‘yarka a tare da ita, akwai haƙƙi. In ka koma cikin suratul Talaq aya ta 6, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ko da saki uku ne, asali saki uku in babu wani abu, in ba ciki, to shikenan babu ciyarwa, babu tufatarwa, babu wurin kwana.
Amma saki ɗaya, saki biyu wajibi ne akan miji. Har yanzu auren yana nan har sai ta gama idda. Domin kai ne ka cancanta ka ce ka dawo da ita. Bata isa ta yi aure ba a wannan lokacin, tana ƙarƙashin kulawanka ne. Don haka saki ɗaya, saki biyu, ciyarwa, tufatarwa, wurin kwana duka yana kan miji ne. Ai shi yasa aka ce kar ta fita daga ɗakin ma. Ko da ka ce mata ta fita, ita ma kar ta fita. Haka Allah maɗaukin sarki ya ce. Ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Saki ɗaya, saki biyu, Allah ya ce kar ku sake ku fitar da su daga ɗakunansu. Su ma kuma kar su fita. Sai dai in akwai wani alfasha da ya bayyana, wani abu kuma na barna da ya bayyana, to babu laifi saki ɗaya, saki biyu ta tafi gidansu. Amma saki ɗaya, saki biyu ba ta tafiya gida. Ɗakinka aka ce ta zauna ta idda. Sanda nauyinta ya sauka a kanka shine lokacin da ta gama idda baka dawo da ita ba. Amma asali saki uku, in babu ciki, ana yin saki uku to shikenan babu wani zama kuma, za ta tattara kayanta ta koma gidansu. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin aya, ya ce idan suka kasance ma'abota ciki, wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahun. In saki uku ya faru kuma sai ya kasance tana da ciki, to wajibi ne ka ciyar da ita har lokacin da za ta haihu. Har lokacin da za ta haihu ciyarwan yana kanka. To in ta haihu fa, to yanzu ita kuma ita za ta zaɓa, za ta shayar maka da ɗanka ko ba za ta shayar maka da shi ba, ko sai ka biya. Allah maɗaukin sarki ya faɗa, ya ce in kai ne in za ta shayar to shikenan sai ta ce za ta shayar da shi. In ba za ta shayar da shi ba sai ka biya ta kuɗi. Sai ka biya ta za ta shayar da shi ko. Fa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna. In suka yadda za su shayar muku da ɗan bayan saki uku ya faru, to ku biya su lada. Amma idan aka kuka daidaita, ta yadda ɗanta ne ita ma, kaddara ne Allah ya kaddara za a rabu, ta ce za ta shayar da shi ba sai ka ba da ko sisi ba, shikenan. In kuma hakan bai yiwu ba, Allah Maɗaukakin sarki ce wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. In hakan bai yiwu ba, hakan aka kasa yi, to sai aka nemo wata wacce zaka biya ta ta shayar maka da ɗanka. To wannan shine hukuncin, zaka ciyar da ita, zaka ba ta abinci. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa in muka koma cikin suratul talaq aya ta 6, shine wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'na hamlahun. Haka in aka haihun kuma ya za a shayar da ɗan? Shikenan, in ta yadda za ta shayar da shi shikenan. In kuma ta ce sai ka biya, to sai ka biya, sai ka bata ladanta. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta uku. Mai tambaya yake cewa akan barin ciki, wato mace ta yi bari. Malam, idan mace ta yi barin ciki, wato bata haihu da kanta ba, hukuncin yin sallanta daidai ne yake da wanda ta haihu da kanta? Bi ma'ana yana nufin jinin da zai fito daidai yake da jinin haihuwa? To akwai maganganu akai, akwai bayani tafsil sosai. Na farko shine idan mace ta yi bari, idan ɗan ya kai wata 4, lokacin an riga an busa mishi rai, an yi komai, to wannan tana ɗaukan hukuncin mai jinin haihuwa. Amma idan mace ta yi bari wata 1, wata 2, wata 3, za ta ci gaba da sallah. Wannan jinin ya zama istihada, ya zama jinin ciwo, ba zai hana ta azumi ba, ba zai hana ta sallah ba. Yana daga cikin kurakuran da mata suke yi. In bai kai wata 4 ba, to ba a bashi hukuncin nifas, ba a bashi hukuncin haihuwa. Amma idan ya kai wata 4 sai ya bare cikin aka yi bari, to hukuncinta hukuncin wacce ta haihu. Amma in bai kai haka ba, to shi kenan wannan ya zama jinin istihada. Wannan jinin da yake zuwa ba zai hana sallah ba, ba zai hana yin azumi ba. Sai a riƙe wannan a kiyaye. Ana kiran shi as-saqtu. Shi yasa idan ya faɗo ma, in yana motsi ma ya halatta a mai sallah. In ya kai wata 4 zuwa sama, ya halatta a yi mishi sallah. Amma in bai kai wata 4 ba, sai cikin ya zube ko cikin ya bare, to babu komai a kanta na cewa za ta bar sallah. Za ta yi sallah, za ta yi azumi. Sai dai in ya kai daga wata 4 zuwa sama, to shine hukuncin mai haihuwa ya rataya a kanta. Za ta bar sallah, za ta bar azumi har sai lokacin da jinin ya ɗauke. Za ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba.
Mai tambaya ke cewa shin mutum ya taɓa azzakarinsa da tafin hannu yana karya alwala? Eh, yana karya alwala a mazhabanmu na Malikiya, amma mafi rinjaye baya karya alwala. Ko hadisai ne guda biyu malamai suka yi saɓani a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai hadisin Busra bintu Safwan, ta ce ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya shafi azzakarinsa to yayi alwala. To akwai hadisi na biyu kuma, hadisin Talq bin Aliyu, ya ce wata rana mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai jagorance mu sallah. Bayan an idar da sallah sai ga wani mutumi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma za tara ya Rasulallah? Ce ya manzo Allah, me kake gani? Rajulun massa zakarahu wa huwa yusalli, mutum ne sai ya taba azzakarinsa alhali yana cikin sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hal huwa illa mudghatan minka, a wata ruwayan bada'atan minka. Ya ce ai ba wani abu ba ne, wani tsoka ne daga cikin jikinka, babu komai. To kaga a wancan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi alwala, a nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu komai. To ya za a yi jam'in hadisan? Eh, kaga in mutum bai duba ba sai ya ce ga hadisan Annabi sallallahu alaihi sun ci karo, wannan ya ce a to hadisi ba sa cin karo da juna. Abu guda biyu ne, wanda ya taba azzakarin shi sai wani abu ya fita to zai yi alwala, amma in ba abin da ya fita ba zai sake alwala ba. Shine jam'in hadisan. Kaga wancan mutumin ma da ya tambaya shi cewa a cikin sallah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce je ka sake alwala sallan ka ya ɓaci ba, a'a. To amma wanda ya zo ya taɓa da sha'awa sai wani abu ya fita to alwalar shi ta kare, sai maziyi ya fito mishi ko mani ya fita. Kaga in mani ya fita sai yayi wanka, in maziyi ne kuma zai yi alwala kawai. To don haka wannan baya karya alwala. Ko a cikin mazhaban Malikiya an kasu kashi biyu, akwai malaman da suka tafi akan cewa bai karya alwala, akwai wanda suka tafi akan cewa yana karya alwala. Amma abin da yake rajihi shine ana jam'in hadisan ne, idan mutum ya taba da gangan dan sha'awa to wannan kai tsaye hadisin zai aiki akan shi to yayi alwala. Amma wanda da kuskure ne ba da gangan ba ne to wannan alwalar shi tana nan ba zai sake ba. Domin abubuwa guda biyu da suke karya alwala, akwai ahdas akwai asbab, wanda malam mai Ahalari ya kawo su. Akwai ahdas shine hadasi, akwai asbab, akwai kuma dalilin samuwan hadasi. To a mazhaban mu na Malikiya sukan hada su gabaki ɗaya su ce suna karya alwala, amma abin da yake shine shi sababin baya karya alwala har sai ya haifar da wani abu. Hadasin shi ke karya alwala. Misali fitsari yana karya alwala, fitan maziyi yana karya alwala. Shi yasa mutum ne ya yi alwala sai ya sumbanci matar shi ko ya taɓa matar shi, sai ba abin da ya fito mishi, shikenan alwalar shi na nan, alwalar shi na nan. Ko da ya ji daɗi alwalar shi na nan. Amma dai akwai masa a mazhabanmu na Malikiya in ya ji daɗi to alwalar shi ta karye. To a shikenan taɓawa yake karya alwala, to maziyi bai fito ba. To wancan shi sababi ne na samuwan maziyi ya fito ko mani ya fito. Don haka aka ce su asbab ɗin ba sa karya alwala har sai an samu ahadas ɗin. Sabubban ba sa karya alwala sai an sami hadasi ya fita, shine yake karya alwala. To yana daidai da irin wannan tambayan da aka yi, shine in maziyi ya fita to dole mutum ya sake alwala, in maniyi ne kuma sai mutum ya yi wanka. Amma haka kawai in mutum ya shafi azzakarin shi da kuskure ko bai sani ba, a alwalar shi tana nan ba sai ya sake alwala ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta gaba ce assalamu alaikum, tambaya ta ita ce wurin haɗa sallan magariba da isha, shin sharaɗi ne sai an shiga sallan magariba ɗin da niyyan haɗawa da isha'i ɗin ne, ko kuwa za a iya shiga sallar ba tare da niyyar jam'in ba, sai an sallame sallan magariba sai a ce da liman ai akwai hadari, sai a tashi a kawo sallar isha'i ɗin? Na wannan shine zancen da ya fi rinjaye. Ba dole sai an shiga da niyyar haɗa sallar ba, ba dole ba ne. An tada sallar magariba, ana cikin sallar magariban kawai sai aka ji kuma ruwa ya ɓarke.
Ana ciki an yi raka'a ɗaya, an yi raka'a biyu, to shikenan babu laifi da an idar da sallah liman ya tashi ya ce ku tashi mi sallan isha'i, babu laifi wannan. Ba dole ba ne sai an shiga da niyyar cewa na yi niyyar haɗa sallah guda biyu, sallan magariba da sallan isha'i. A'a, ba dole ba ne sai an shiga da wannan niyya ne, liman ko mamu dukansu gabaki ɗaya. Sai tambaya ta biyu, menene hukuncin zama akan kujera a yi sallah? Ya halatta idan akwai lalura, babu komai, mutum zai zauna ya yi sallah a zaune, mutum zai yi sallah a kwance. Hadisai sun nuna na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce asali mutum ya yi sallah a tsaye, fa in lam yastati fa jalisan, in ba zai iya bai a zaune, fa in lam yastati fa alal jambi, in ba zai iya ba sai a gefen jikin shi haka ya kwanta a gefen dama, in ba zai iya ba ya kwanta a gefen hagu, in ba zai iya ba mustalqiyan, ya kwantar da bayan shi yana kallon sama. A ƙarshe in ba zai iya ba fa aumi ima'an, sai ima'i, ya nuna da zuciyar shi gashi nan yana sallah. To don haka inda lalura mutum ya sallah a zaune babu wani abu. Wanda dai zai iya yin sallah gaba ɗaya ne sai ya sallan a zaune da gangan haka kawai, to ba shi da sallah, dan tsayuwan wajibi ne, tsayuwan wajibi ne, farilla ne. To amma idan da lalura, ba shi da lafiya ko tsufa, ba zai iya daɗewa a tsaye ba, sai ya zauna, an ba shi dama sai ya zauna. A sallan ma ko kana lafiya lau ana sallan nafila, in an tsawaita in ka gaji ya halatta ka zauna, babu wani abu. To idan da lalura babu komai, amma in akwai lalura, a idan da lalura to babu komai, amma in ba lalura shikenan ana so mutum ya sallan shi a tsaye. Ana so ya salla a tsaye. Sai ya ce ok, shi wannan sai ya ce alhali mutum zai iya yin zama din na sallah, a in zai iya to ya daure ya yi, amma kuma baka tambaye shi ba kila wanda kaga yana sallah a zaune sai ka tambaye shi zai iya ne ko ba zai iya ba, tunda ba kai ba ne, ba jikinka ba ne. Kila shi ya san lalura da uzurin da ya sa zai yi sallah a zaune, amma kila kai ba za ka iya sani ba. To don haka akwai lalura, akwai uzuri. Asali shine mutum ya sallah a tsaye, in ba zai iya ba ya yi a zaune, in ba zai iya ba a gefen jikin shi na dama, in ba zai iya ba gefen jikin shi na hagu, in ba zai iya ba ya kwanta akan bayansa, in ba zai iya ba ya ima'i, ko ya nuni da kanshi ko ya nuni da zuciyan shi. Domin sallah ita ce kadai abin da ba a ɗauke maka ba har sai lokacin da hankalinka ya gushe. Babu wani hali na rashin lafiya da mutum zai shiga a ce ba zai yi sallah ba, sai dai in bai san inda hankalin shi yake ba, shi ne kawai aka ɗauke mushi yin sallah. Amma matuƙar hankalin shi yana nan to lallai a mai ishara da cewa ya yi sallah. In ba zai iya sallah alwala ba a mushi alwala, in ba zai iya taɓa ruwa ba a yi mushi taimama. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba, shi akan ƙasaru, shi ni driver ne, a kullum ina kan hanya, shin yin ƙasaru zan riƙa yi har rayuwana ne ko kuma barinta shine ya fi mini? A in dai sunanka matafiyi, wallahi shari'a ta baka dama. In za ka iya cika sallah ka iya cika, ka cika, in kuma ka yi ƙasaru babu wanda zai zarge ka. Duka wannan an baka dama, da azumi da sallan ƙasaru duka matafiyi an ba shi daman wannan. Wannan shari'a ce ta baka dama, kuma hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan rukhsa ne, wani rangwame ne Allah Maɗaukakin sarki yawa bayinsa. Duk sallah mai raka'a huɗu aka baka dama ka mai da ita raka'a biyu. To ai sallolin da ake musu kasarun dama guda uku ne, da sallan azahar da sallan la'asar da kuma sallan isha'i. An baka dama matuƙar sunanka matafiyi, wanda mun yi ansa tambayoyi da yawa. Akwai malaman da suka tafi babu haddin kasaru, babu haddi a ce kwana kaza ne za ka yi. In sunanka matafiyi sunanka mai kasaru. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta gaba, mai tambaya ke cewa mutum ne ya karɓi bashin 30,000 daga ɗan uwansa, sai Allah ya yi mishi rasuwa, yau kusan shekara 10 bai samu biyan bashin ba. Idan zai biya, zai ba da 30,000 ɗin ne ko kuma a Kwatankwacin darajar kuɗin a wannan lokacin ne zai bayar. Sannan iyalansa za a ba su su raba cikin gado? A'a, 30,000 ɗin da ka karɓa shine za ka dawo da shi. Matuƙar ba kasuwanci ba ne a tsakaninku. In kasuwanci ne a tsakaninku, wannan wani abu ne daban. Amma in bashi ne tsura na kuɗi ba na kasuwanci ba, za ka dawo da kuɗin da aka baka ne. Amma in kasuwanci ne, dole ka san za a samu riba ko kuma za a samu faɗuwa, cikin biyu dole a samu ɗaya. Amma in ba kasuwanci ba ne, abin da aka baka shine za ka dawo da shi. Sannan tambayanka na biyu kuma, za a bai wa iyalansa ne wanda suke magadansa, su za a ba sai su raba wannan kuɗin ko kuma su sanya shi a cikin kuɗin da za su raba ko kayan da za su raba na gado. Wannan shi ne. Amma ba za ka ƙara komai ba, sai dai idan akwai wani mu'amala na kasuwanci, wannan shi ne za ka iya ƙara. Amma in ba kasuwanci ba ne, bashi ne, to wannan za ka dawo da yadda aka baka ne. Za ka ba da 30,000 kamar yadda ka faɗa. Wallahu ta'ala a'lam. Mai tambaya yake cewa akan sallah: Assalamu alaikum. Malam, na zo na iske liman yana zaman tahiya na ƙarshe. Shi malam, idan muna da yawa za mu iya barin liman ya yi sallama domin mu yi namu sabon jam'in ne? Shin wanne ne ya fi lada? Bin liman ya kammala tahiya na ƙarshe ne ko kuma in yi sabon jam'i ne? To, bin liman ya kammala tahiya na ƙarshe shine ya fi lada. Ka shigo masallaci kaga ana tahiyan ƙarshe, to ka bi liman shine ya fi, maimakon ku ce za ku taru har a yi sallama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni, ya ce duk wanda ya zo ya tadda halin da liman yake, to shi ma ya bi. Kaga idan ka shiga kenan kana da wani ɓangare na lada. Baka samu sallah ba, amma ka samu wani yanki na lada a cikin wannan sallah ɗin. To don haka kai kabbara ka bi liman tahiya, sai ka tashi ka ciko sallan da ake binka. Wannan shine yafi falala akan ka jira kana tsaye har liman ya idar da sallah din sannan ku yi jam'i. To ku zo ku bi ku rama shine yafi. Wallahu ta'ala a'lam. To sai wata doguwar takarda, mai tambaya ke cewa: Assalamu alaikum. Malam, Allah ya yi ina da dukiya mai tarin yawa, amma ba ni da ɗa ko ɗaya, kuma ina da ƙanne da yayyu mata da maza, domin ban da magaji wanda zai gaje ni sai 'yan uwana. Suna yawan yi wa matata habaici akan rashin ɗa, har suna cewa Allah ya kargiwa mu ci nama. Wata rana ma sukan kai ƙara wurin wajen manyana akan wai na baiwa wani daga cikin ƙanne na rabon shi tun yanzu, subhanallah, na gado a cikin dukiyana, domin ba shi da hali, shi talaka ne. To wai tun yanzu, tun kafin ya mutum, wai ya ɗibi gadon shi ya ba da. Shin hakan ya halatta? A gaskiya ni ba ni da niyyar ban musu ko sisi domin irin halinsu, sai na mahaifiyata kawai zan bari. Shin hakan ba laifi? To, na farko, mai tambaya ya sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine yake ba da haihuwa. Allah in ya ga dama kuma ya hana. Ce Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u zukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ni ne na halicci sammai da ƙasai, ni nake mulkin sammai da ƙasai, ina ba wanda na so ‘ya'ya mata, ina ba wanda na so kuma ‘ya'ya maza, wani kuma in haɗa mushi ‘ya'ya maza da mata, wani kuma in hana shi. Allah Maɗaukakin Sarki ce duka ni nake wannan. To me ya sanar da su ‘yan uwanka cewa za haka mutu ba za ka haihu ba? Wa ya gaya musu? Sun san gaibu ne? To sannan kuma su sani cewa wannan abin da suke kuskure ne, kuskure ne, ba shi suke mawa ba, suna ma Allah Maɗaukakin Sarki ne. Tunda ba Allah Maɗaukakin Sarki ba ne, ba Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ba zai haihu ba, ko an gaya musu ne, an musu wahayi ne. To abu na biyu kuma da suke cewa Allah ya kashe shi su ci gado, to waye sani su ne za su fara rasuwa kafin shi, ila su rasu su bar shi.
Tsira su mutu su bashi shi a raye. Domin rashin lafiya ko wani abu ba shi ba ne alama na mutuwa, ba shi ba ne. Ce wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, so nawa wanda yake lafiya kalau yake mutuwa ba tare da wani dalili ba. Wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr, so nawa mara lafiya yayi rashin lafiya kuma ya tashi ya ƙara tsawon rayuwa. To da rayuwa da mutuwa suna wurin Allah Maɗaukakin sarki, da ba da haihuwa da rashin ba da, duka aikin Allah Maɗaukakin sarki. Duka wannan shi ake kira rububiyya na Allah Maɗaukakin sarki. Aikin Allah Maɗaukakin sarki ne, ba aikin su ba ne. Duk wanda kuma ya shiga cikin Allah, aikin Allah Maɗaukakin sarki, yayi zunubi mai girma. To sannan shi kuma da yake cewa baya so ya bar musu komai, shi kuma bai kamata ya haka ba. Bai kamata ya haka ba. Shi ma ba haƙƙin shi ba ne wannan. In ya rasu babu wanda zai gaje shi, su ne za su gaje shi. Tunda ya ce mahaifiyar shi tana nan zai ban mata gadon ne ita kadai, a'a, ba a haka. Ba a haka, suna da gadon ka, sai dai kana da dama ka yi sadaka da 1/3 na dukiyarka, shine kawai abin da aka baka dama. Amma in ba haka ba bai halatta ba dan sun maka haka kai kuma ka ce ai ba za ka ban musu komai ba. Ba a yin haka. Shi yasa ai aka hana ma mutum ya saki matar shi saboda kar ta ci gado, ko ya sake ta sakin bai yi ba. Ya ga bai da lafiya dan suna faɗa da matar shi sai ya ce bari ya sake ta dan kar ta ci gado, kaga bai yi ba. Su kuma kaga da suke cewa wai ya ɗauki kuɗi wai haƙƙin, har sun raba gadon ma kenan, subhanallah. To ai ba a raba gado har sai an tabbatar da mutum ya mutu, yana daga cikin sharaɗin gado. Sai an tabbatar da cewa wanda za a gadon ya mutu, kuma sai an tabbatar da cewa kai da za ka yi gadon ba kai ka kashe shi ba, sannan ka ci gado. Wannan yana daga cikin sharaɗi na tabbatuwan gado. To bai halatta ba ka ce ba ka so ka ban musu ko sisi, a'a, Allah Maɗaukakin sarki ne ya ba su, ya ce za su gaje ka. Da su ɗin da mahaifiyanka duka za su gaje ka. Su kuma abin da suke yi wannan kuskure ne, suna faɗa da Allah Maɗaukakin sarki ne. Sai abu na biyu ko tambaya ta biyu ce, shin ya halatta in ci daga kayan itacen makwabcina wanda suka shiga ta gidana? Ai babu laifi, babu laifi. Akwai mangwaro a makwabtanku sai ya shigo gidanka sai ka ce wannan babu laifi, shari'a ta baka dama, babu laifi. Sai tambaya ta uku, ya ce ina tafiya ne sai wani ɗan addinin Kirista yana gyara a filin bautansu, abin aikinsa sai ya faɗo daga sama. Ban yi wata ba, ban yi wata wata ba sai na ɗauka na miƙa masa a matsayin in taimaka masa. Shin hakan da na yi, na yi laifi? Ba kai laifi ba, in dai ba yaƙin ka yake yi ba, ba a hana ka ba, babu wani abu a kanka. Wanda aka hana ka kai shine wanda yake yaƙan ka, wanda ya yaƙe ka ya kore ka, to shine aka hana ku yi mu'amala da shi. Amma dan ka ɗauki abu ka miƙa mishi yana wurin bautan shi ba wani abu ba ne, wannan babu komai. Sai tambaya ta huɗu, ce malam akwai wa'adin da zai kai ne auren da aka yi sadaki da bashi ya mutu? A'a, babu wani lokaci, babu wani wa'adi. Ai shi aure bai da wa'adi dama, an fi so sai har mutuwa, sai dai in akwai wani lalura na saki kuma ya shiga tsakani. Sai dai ya ƙoƙari ya biya bashin da ake bin shi, in ba ita bace ta ce ta yafe. In ya ta ce ta yafe to shikenan. Amma in ba haka ba tana nan tana bin shi bashin sadakinta, wannan haƙƙinta ne, Allah ne ya bata. Ce wa atun nisa asaduqatihinna nihla, ku bai wa mata sadakinsu. To babu wani adadi da aka ce zai kai, dama abu guda biyu ne, ko dai ya zama naqdan ko ya zama ajilan, ko a ba da sadaki hannu da hannu, ko kuma a yi sharaɗi a ce ya faɗa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza zai ba da sadakin, sai a sa lokaci. Wallahu ta'ala a'lam. Amma shi auren ba za a ce garin da zai ƙare ba. To masha Allah. Wannan mai tambaya ke cewa akwai wani malami ya yi min bayani akan cewa zai iya yi min addu'a wanda zan samu yafiya, zan samu tuba a wajen Ubangiji, kuma zai bani wani addu'a da zan riƙa yi, sai dai ya buƙaci in bashi kuɗi. Malam, ina halaccin yin haka?
To ina laifi ya koya maka addu'an ba sai ka ba da kuɗi ba? Kila in ya koya maka ma naka ya fara karɓuwa kafin nashi. Eh, na'am. To gaskiya babu wani addu'a da za a ce wani zai maka. Sai dai ka ce ya saka addu'a din, babu laifi. Amma ya baka garanti ya ce za a gafarta maka, a'a. Saboda shi ba annabi ba ne, ba wahayi ake mishi ba. Sai dai ka ce ya saka a addu'a din. Babu laifi dan ka ce mutumin kirki ya saka addu'a, wannan akwai shi. Sannan sai dai in kai niyya, babu laifi dan ka bashi sadaka, babu laifi. Amma shi ya ce ka ba ya baka wai ka bashi kuɗi akwai wata addu'a ta musamman da zai maka wai Allah ya gafarta maka, to wannan ba daidai ba ne, nan ba haka ba ne. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan yake tambaya, ya ce yana tambaya ne akan salati. Ya ce ya ji wani ya karanta wani irin salati ne da ake addu'a. Shi kuma a matsayin shi na Ahlus sunna sai ya ƙi karantawa. Da aka gama sai ya tambayi dalili, ya ce a bashi hujja. Sai wanda ya karanta ɗin bai bashi gamsasshen hujja ba. Shin malam, na yi laifi da na tambaye shi hujja? A'a, baka yi laifi ba. Shi addini komai za ka faɗa, duk abin da za ka yi sai da dalili. Komai za ka yi sai da dalili. Bai halatta mutum ya aikata wani aiki na addini sai da dalili, sai da hujja. Ko na magana ko na aiki, dole sai akwai dalili. Dalilin ma kuma sai an duba ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai inganta ba. Ayan Qur'ani ta nuna haka. To in kuma ya inganta, mataki na uku, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Wannan shine. Na farko aslul amal, na biyu kaifiyatul amal. Asalin aikin da za a yi na magana a matsayin ibada ko na aiki, menene asalin shi? Sai an same shi a Qur'ani ko a hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallama. In an same shi kuma sai a zo kan kaifiyatul amal, to ya ake yi, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Babu laifi dan mutum ya aikata aiki ka ce ya baka dalili. Ai ba a yin aiki da ka, ba a bautan Allah madaukakin sarki da kai. Komi sai kana da dalili tukunna. Wannan shine abin da yafi. Babu laifi dan ka ce a baka dalili. Tambaya akan likkafani wanda ake sa gawa. Malam, ina so ka yi mini takaitacciyar bayani akan yadda ake ɗinka likkafani da kuma yadda ake sa gawa a cikin likkafani. A wannan ina ga bai halarci karatun da muka yi ba. Mun nuna yadda ake wankan gawa da yadda ake sa likkafani da yadda ake sallah. In yana so sai ya samu 'yan midiya insha Allah. Ya samu Muhammad Sani ko Malam Adam, za su bashi insha Allah. Ya ce shin akwai bambanci tsakanin likkafanin mace da na namiji? Eh, akwai bambanci tsakanin likkafanin mace da na namiji. Mun ga na maza ai shimfiɗa shi kawai aka yi guda uku, sai aka nannaɗe mutum da na farkon da na biyun da na uku. Ita kuma mace akwai izar, akwai kamis, ana mata zani, ana mata riga. Likkafanin su guda biyar ne. Sannan ana mata ɗan kwali da za a ɗaura kai. To sai kuma guda biyu da za a lulluɓe ta da shi. Suna su yakan kai guda biyar, guda biyar insha Allah. Wannan shine bambancin. Akwai izar nata, akwai zani, akwai riga, sannan akwai abin da za a ɗaura kanta da shi, sai kuma a sa guda biyu a ɗaure ta, shikenan. Shine bambancin. Ya ake yin sallan jana'iza? Shi ma mun yi bayani. Kabbarori guda huɗu muka ce. Kabbaran farko Fatiha, kabbara na biyu salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kabbara na uku ai mamacin addu'a, kabbara na huɗu ko ai shiru ai sallama, ko kuma in ka ji liman ya daɗe sai ka ci gaba da addu'a, shikenan. Wannan shine yadda ake yi. Sai ai sallama guda biyu ko kuma ai sallama ɗaya ta gefen dama, duka ya halatta. Sannan zaka iya ɗaga hannu duka kabbarorin, zaka iya kuma in aka yi kabbaran farko ka ɗaga hannunka ka maida, shi kenan, sai kai sauran ba sai ka ɗaga hannu ba. Duka wannan akwai maganganun malamai akai. Duk wanda kaga mutum yayi bai yi kuskure ba insha Allah. To wannan su ne tambayoyin da aka aiko da su. Duk da cewa akwai waɗanda suka aiko da tambayoyi wanda suna da yawa ba a rubuto su ba, amma ana nan ana rubutawa, insha Allah za su ji tambayoyinsu.
Wannan yake tambaya ce, assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Malam, ni ne tun a primary school nawa na rubuta jarabawar gamawa, amma ba su bani certificate ba domin ban cika zuwa makarantan ba. To ai baka cancanta a baka ba kenan tunda baka cika zuwa ba. Sai aka yi min na kuɗi, to ɗaya kenan. Haka ma junior WAEC nawa NECO ne kawai na rubuta. Ok, haka junior WAEC nawa shi ma haka aka mishi na kuɗi. To haka kuma ya ce NECO nashi shi ma ya rubuta. Shin malam, ya halatta na yi applying high institution ko neman aiki yake nufi ne a wani ofis? A'a, bai halatta ba. Eh, shi yasa ake samun matsala ai. Kaga tun daga firamaren ka samu matsala. Eh, kaga kenan in aka baka ofis din, in aka zo aka baka kuɗi, kai ma zaka ba da kenan. Eh, zaka ba wanda bai cancanta ba. Kaga tun daga nan ake tun ake aka bar shirin tun farko kenan. Eh, wannan malamai sun yi maganganu sosai akai. Malamai sun yi maganganu sosai akai. Eh, gaskiya wanda bai cancanta ba bai kamata a bashi ba. Wanda ya cancanta idan aka bashi, wannan wasu malamai suka ɗan yi sauƙi sauƙi akai. Amma wanda bai cancanta ba, a'a, bai kamata a bashi ba. In yi haka za a samu matsala a wurin da zai yi aiki. Kaga aikin ba zai yi shi da kyau ba kenan, tunda bai yi karatun da zai yi wannan aikin ba. To kaga an samu matsala kenan. Kila ta hannun shi wasu al'umma a zalunci wasu, wasu kuma da ba su cancanta a yi musu wani abu ba a yi musu. Kuma halin da muke ciki kenan a wannan ƙasar. Kaga shine mutum zai gama makaranta, ka sa shi ya maka rubutu, in ya rubutu ba za ka iya kallo ba ma. Allah ya kiyaye. To gaskiya bai kamata ba irin wannan, bai kamata ba. Malamai sun yi maganganu sosai a kai. Hatta satan jarabawa da ake yi, wannan haramun ne fa. Yana daga cikin algush, yana daga cikin algush. Kai satan jarabawa, albashinka ya sunan shi kenan? Kai satan jarabawa a baka certificate, ka je kai aiki kana cin albashi, ya sunan albashin? Bacin da takaddan da kai satan amsa ne aka baka. To kaga akwai wannan ya yaɗu a cikin, musamman wallahi a cikin al'ummar musulmi, samari al'ummar musulmi ba sa son karatu kwata-kwata. Wallahi ba sa son karatu. In ka ji an faɗi jarabawa to su ne, in ka ji an yi satan ansa to mu ne za ka gani. Allah kiyaye, Allah shirya. Eh, na admission letter fa zaka ba mutum ya tafi, ba zai karanta ba. Mu kwata-kwata ba ma son karatu. Komi mun fi so mu samu a sama, komi a sama. Shi yasa aka ban mu a baya. Shi yasa kullum muna baya, kullum mu ne a baya, kullum mu ne a baya. To wallahi in ba mu farka ba, haka za mu yi ta yin baya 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 maimakon mu yi a gaba. Mu yi gaba. Kullum muna so ne mu yawa ya zo a cikin sauƙi, komi ya zo a sauƙi. To kuma ba haka rayuwar take ba. Ita wannan rayuwar akwai wahala a cikinta. La tarkabunna tabaqan an tabaq. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ya ce mun halicci dan adam a cikin wahala. Daga wannan matakin ya je wannan matakin, daga wannan matakin ya je wannan matakin. Kullum mutum yana hango wani ne yayi kuɗi, to baka san yayi yayi kuɗin ba, baka san wahalan da ya sha ba, baka san karatun da ya sha wahala ya samu abin da ya samu ba. To shi ma yanzu kuma yana so ne shi a yanzu yanzu shi ma ya kai wancan wurin. To shi yasa ake samun matsala. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Amma al'ummar musulmi gaskiya sai mun makan mu faɗa sosai a wurin karatu. Mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum, yaushe ne ya kamata mamu ya ce amin idan liman ya gama karanta Fatiha a cikin sallan da ake bayyana karatu? E, lokacin da liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, in liman din ya ce amin, to an fi so ka bari in liman ya ce amin sai ka ce kai ma. Amma in liman din ba wanda yake cewa amin ba ne, sai ka ce yana cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kai ma sai ka ce amin kawai. Kana yana kaiwa wurin, domin addu'a ce. Siratal ihdina siratal mustaqim, tun daga nan addu'an ta fara. Ya Allah, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar wa'inda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba wanda kai fushi da su ba, wala dallin, kuma ba batattu ba. Kaga wannan addu'a ne. To kai kuma sai kai maza ka ce amin.
Har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda amin din shi ta dace da faɗin na mala'iku, to Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mushi abin da ya gabata na zunubansa. To liman yana cewa wala balin, sai ka ce amin. Sai tambaya ta biyu. A menene hukuncin miƙe kafa a shuri alƙibla a masallaci idan mutum yana zaune? E, babu laifi idan da lalura ne, ba wani abu, ba wani hadisi da ya ce kar ai kaza, kar ai kaza, amma yana daga cikin ladabi ne wasu malamai suke gani. Amma dan mutum ya zauna ya miƙe kafan shi ya kalli alƙibla, babu wani zunubi, babu wani laifi a kan shi. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda ya ce assalamu alaikum malam, ina buƙatar ƙarin bayani game da mazhaba ne yake nufi ina ga. To mazhabobi akwai su. Yanda aka yi aka samu mazhabobi shine yanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tafi garuruwa daban-daban. Sahabban da suka zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu sun tafi garuruwa daban-daban don su koyar da al'umman musulmi wanda suka musulunta karatu. To za ta yiwu wannan sahabin yana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji wasu hadisai, misali a ce ya ji wasu hadisai guda 50, shi ma wannan sahabin ya ji hadisai guda 50, kuma za ta iya yiwa dukkansu wannan 50 ɗin shi daban ne, wannan ma nashi daban ne. To kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura su wurare daban-daban, musamman lokacin Hajjatul Wada da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tattara sahabbai ya musu huɗuba a hajjin bankwana, sai ce wanda yake nan ya isar ma wanda baya nan. To sahabbai da yawa wasu ba su koma garin Madina ba, daga nan suka shiga garuruwa suna ta koyar da mutane karatu. Kaga da ba lokacin waya ba ne, ba lokacin kaza ba ne, sai an rubuta wasiƙa, wasiƙan ma ta shekaru ba ta je ba. To kowane sahabi yana yin ijtihadi ne da abin da ya sani. Idan babu nassi, babu aya ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam qarara da ya hukunci, to sai amfani da ijtihadin shi, sai ce hukuncin kaza kaza ne, ba tare da ya samu hadisi ba. To ta yiwu ya yi ijtihadi ya ce abu makaruhi ne ko abu bai halatta ba, to kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abun a wani hadisi ya ce ya halatta. Shi wancan yana wancan garin, shi kuma wancan yana wancan garin. To abin da yake faruwa kenan, shine aka samu mazhaba, aka samu mazhabobi. Kaga ai Imamu Shafi'i ya taso daga Sham ya zo wurin Imamu Malik a Madina ya koyi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Imamu Shafi'i in ka duba yana a fatawoyin shi akwai fatawa sabuwa da fatawa tsohuwa. Kafin ya haɗu da Imamu Malik yana da fatawoyin da ya bayar, da ya haɗu da Imamu Malik kuma akwai fatawoyin da ya caccanza. To haka shi ma Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, da ya zauna a Madina, in bai samu wani hadisi ba sai ya duba ya ga 'yan Madina ya suke yin kaza. Shine a cikin mazhaban Malikiya sai kaga akwai amalu ahlil Madina, aikin mutanen garin Madina. Sai Imamu Malik a cikin Muwaɗɗa kaji ya ce na samu mutanen garin Madina suna kaza suna kaza. To ta yiwu kuma tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani sahabi da yake da hadisi ya je wani gari ya koyar da su. To akwai su irin wannan da yawa, shi yasa ake samun mazhabobi. Shi yasa aka samu mazhabobi. Kuma wannan babu laifi in ka ce kai kana bin mazhaba kaza, idan karatunka bai kai ka yi bincike da kanka ba, to babu laifi dan na ce ina bin mazhaban Malikiya, duk abin da suka faɗa in yi aiki da shi, babu komai, babu wani abu a kanka. Babu laifi dan ya ce shi yana bin mazhaban Shafi'iyya ko mazhaban Hanafiya ko mazhaban Hanabila, babu laifi, babu komai. Yanzu kaga a ina Imamu Malik ya rayu? A Madina. To amma su mazhaban su Hanabila suke bi, mafi yawancin su mazhaban Hanabila suke bi, na Imamu Ahmad bin Hanbal. To dan mutum ya ce yana bin wata mazhaba babu laifi, sai dai dukkan su malaman mazhaban kowanne ya yi magana, ya ce iza sahha hadisu fa huwa mazhabi, in aka samu fa hadisi ya inganta to shi ni ma shine mazhaba na. Wata rana Imamu Malik yana zaune yana ba da karatu a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa babu wani ɗan adam a duniyan nan face ana karɓan maganan shi kuma ana ajiye mushi maganan shi. Sai ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce illa sahibu hazal qabr, sai dai ma'abocin wannan kabarin shi kadai ne Ba a mai da maganar shi in yayi an karɓa. To amma za ka iya bin mazhaba, amma in aka samu aka ce maka wannan hadisin ya inganta, to ka bar wancan ka yi riko da hadisan. Dan su ma wanda suke magana akan mazhaban zaka ga mafi yawanci suna kafa dalilai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ayoyi na Alkur'ani. To dan mutum ya bi mazhaba wannan babu komai, amma kuma kar ya zanto ya ce ga hadisi an gaya mishi ya ce shi mazhaban shi zai bi. Wannan shine ba a so. Amma dan na ce ina bin mazhaban Malikiya babu laifi. Dan na ce ina bin mazhaban Shafi'iyya babu laifi. Dan na ce duka hukunce hukunce na gina su a mazhaban Malikiya babu wani abu, babu wani abu insha Allah. Wannan shine takaitaccen bayani game da abin da ya shafi mazhaba ne. Wanda mai tambaya ke ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin yin tasbihi bayan sallan farilla? Wato 10, subhanallah 10, alhamdulillah 10, Allahu akbar 10. Ya tabbata, hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tasbihi bayan sallan kala uku ne. Na farko akwai 33, 33, 33, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, kaga 99 kenan. Na ƙarshen sai ka cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wannan ya cika 100. To akwai kuma 25 5, 25 5, subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25, ya tabbata. Akwai kuma goma goma kamar yadda wannan ya kawo. Duka wannan hadisan sun inganta. Subhanallah 10, alhamdulillah 10, Allahu akbar 10, duka sun inganta. Dama kala uku ne ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da wanda muka saba yi shine 33 33, da kuma 25 5 kowanne, da kuma goma goma. Duk wanda mutum yayi ya inganta insha Allah. Tambaya na biyu, sahu a bayan liman yana farawa daga ina ne? Mafi rajihi abin da yake ingantacce shine yanda aka fara sahun farko haka za a fara na biyu. Yana farawa daga bayan liman sai a yi gefen dama. Sahun farko shi daga tsakiyar liman ne, ba a so a tafi a ban liman. In aka ce a fara sahu wajibi ne daga dama, sai a bar liman kenan. Idan mutum uku za su yi sallah sai su koma can su fara sahu, shi kuma liman yana nan shi kadai. To ana fara sahu ne daga bayan liman. Haka shi ma na biyun in aka fara, amma shi na biyun sai a tafi gefen dama. In gefen dama ya cika sai a dawo. Haka shi ma na uku in aka fara sai a yi dama, in aka cika sai a dawo gefen hagu. Wannan shine abin da ya inganta. Ana farawa ne daga tsakiya. Kuma dalilin da yasa aka ce a fara yin gefen daman saboda mala'iku suna ma wanda suke mayaminu sufuf, wanda suke gefen dama, mala'iku suna musu addu'a, suna musu salati, suna neman musu gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Kaga duk wannan kwadaitarwa ne akan zuwa masallaci da wuri, musamman ma kuma wanda suke sahun dama, a sahun gaba, sahun gaba. Tambaya na uku na ce menene hukuncin ajiye kare a gida domin gadi a musulunci? Akwai karatun da muka yi na ce kullum duk wanda ya ajiye kare haka kawai, to kullum ana rage ladan shi kamar dutsen Uhudu, ƙiraɗi guda ɗaya, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma ƙiraɗi guda ɗaya shine kamar kwatankwacin dutsen Uhudu. In yayi aikin ladan ya kai haka kenan fa. To amma banda guda uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya istisna'i. Ka san ko addinin musulunci shi sauƙi gare shi. Banda kalbus said na farauta, banda shi, banda kare wanda yake gadi, banda kare wanda yake gadin gona, wannan babu laifi, wa'innan babu laifi. Karen farauta da karen da yake kiwo da karen da yake gadi, wa'innan guda uku babu komai insha Allah. Banda su an yi istisna'in su. Sai dai in ya kama abin da ya fi, amma kada mutum ya ajiye din. In akwai mutum da zai iya maka gadi ya fi alkhairi da ka ajiye. Dan duk da haka akwai wasu malamai da suke ganin wancan hadisin da ya ce mala'iku ba sa shiga gidan da akwai hoto ko akwai kare. La tadkhulu mala'ikatun baitan fihi kalbun wala sura. Wai mala'iku ba sa shiga gidan da akwai kare ko akwai hoto a ciki.
Wasu malamai suka tafi akan zahirin hadisin, amma mafi raji shine an yi istisna'in wa'annan guda uku, banda karen kiwo, banda na farauta, banda na gadi, wannan babu laifi. Kaga ai shi karen farauta ma aka ce in ya kawo maka abu ka ci, to babu laifi. Karen da kai mai training, aka mai training dan yi gadi, to wannan babu laifi insha Allah. Lokaci yayi ko? To insha Allah za mu tsaya a nan saboda lokaci. In Allah ya kai mu sati mai zuwa lafiya, sai mu karasa daga inda muka tsaya. Ko da ke sati mai zuwa insha Allah muna da muhadarori kamar yadda aka yi sanarwa ɗazu. Insha Allah akwai muhadarori da za su gudana ranar Alhamis da Juma'a da Asabar, shine 14, 15, 16 ga wata. Akwai muhadara ran Alhamis tsakanin magariba zuwa isha. Ran Juma'a kuma malaman akwai wanda zai mana furi huɗu ba, akwai wanda zai mana huɗu ba. Sannan ran Juma'an da daddare tsakanin magariba zuwa isha akwai wanda shi ma zai mana muhadara a cikinsu. Sannan ranar Asabar kuma da safe, in Allah ya rayar da mu, shine akwai karatun mata da safe daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12, ko kuma zuwa ƙarfe 1, ko zuwa ƙarfe yanda ya samu, amma daga ƙarfe 10 dai zuwa 12, ba za a wuce nan ba insha Allah. To sannan kuma da daddare ranar Asabar din shi ma akwai karatu guda ɗaya. Malaman sun hada da Dr. Tukur Adam Almanar daga Kaduna State University, da Dr. Mansur Isa Yalwa, dan Bauchi amma daga BUK, lecturer ne a BUK. Akwai Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, shi ma dan Kano ne amma lecturer daga ABU Zaria insha Allah. Su ne wanda za su kawo mana ziyara. Sannan akwai mutane da dama wa'inda suka ce a sanya su addu'a, musamman akwai Malam Musa, shi ma bai da lafiya. To shi ma Malam Abubakar yau shi ma ba shi da lafiya, a sanya shi addu'a, sa su addu'a duka. Akwai kuma wanda yake kawo mana ruwa masallacin na ruwan da ake rabawa, shi ma yana asibiti a kwance, da Allah a sanya shi a addu'a. Dukkan su Allah maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Muna roƙon duk wani mara lafiya wanda yake gida ko asibiti, Allah ya ba shi lafiya. Allah maɗaukakin sarki, wanda suka rigaye mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, mu kuma da muke raye Allah ya sa mu cika da imani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، ناصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وجحاظ همومنا وغمومنا وسائقنا وسابقنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.